Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Ai, annobar mutan ƙasar Nijar, ciwon ƙodar mutan ƙasar Nijar, sida mai karya garkuwar.
Dan jarida, mu ne wa Dauda warning. Dauda mai waƙa na nan gida Najeriya, akan waƙa da ice zai saki waƙa ta biyu akan Nijar. Yayi waƙa ta ɗaya mun ƙyale shi. Wallahi ba zai saki waƙa ta biyu mu zuba masa ido muna ji muna kallo ba. Mu tsakanin mu da Nijar wallahi zaman lafiya muke so. Ba zai yi wanda ba kowa ne shi a nan ƙasar ba ya zo ya ce zai tashi hankalin 'yan ƙasa ba. To na rantse da Allah za mu saka kafar wando ɗaya da shi, kuma wallahi idan har ya sake muka saka kafar wando ɗaya da shi, wallahi ba zai ga da daɗi ba, ɗan jarida. Kuma duk abin da na tunkara wallahi sai na ci kutumar ubansa ake ƙyale shi. Wannan shine.
A gidan uwarka muke ce a muna nan sai ƙara ƙaruwa kuke. Wato muna cin uwar wasu, wasu suna ƙara zuwa. Sunan ka ɗan Hausa ko? To wala za ka ci uwarka. Ka kama jikinka, ba ɗan Hausa ba ko ɗan Indiya ne dan mai cin uwarka za mu ci uwarka. Mu shani ba mu cewa na a'a, muna cewa miye miye muke da shani dan mai cin uwarka, ka gane? Saboda haka ka kama jikinka kai ma. In ba ka mun kafe uwarka muna cin uwarka. A wata rara yanzu na ga ya baza haja, ya ƙara fitowa kuke, kuna ƙara iskanci. To wala za ka ci uwarka. Da gaske muke. Na Hausa ko? To wala ko da Ingila ne ya mun ci uwarka, a gane? Ko dan China ne kai ya mun ci uwarka inda kana ta mana Nijar. Ka tsaya dai a nan ka yi bara ka ci tuwonka a wajen rara ya baka abin da ya baka. Kawai ne, amma mu ka ƙyale
Ba a taɓa adalin shugaban ƙasa a zamanin da muke yanzu kamar shugaban ƙasar Nijar Tchiani ba. Dalilin da yasa na gaya haka, shugaban ƙasar Nijar ya ce a tambaye Tinubu da Nuhu Ribadu kuɗin da suka karɓa a wurin shugaban ƙasar a Faransa, su faɗa wa 'yan Najeriya kuɗin da suka faɗa. In dai magana da shugaban ƙasar Nijar yake faɗa gaskiya ne, to shugaban ƙasar Najeriya
da kuma Nuhu Ribadu kamar yadda ya
Waɗannan kaɗan kenan daga cikin zafafan martanai daga bakin 'yan ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar bayan sakin sabuwar waƙar mawaƙi da Dauda Kahutu Rarara da ya yi a yau ɗin nan dai da safiyar nan dai, ko kuma a ce jiya da daddare misalin wani lokacin dai. Masu saurare, tabbas a halin yanzu dai fa 'yan ƙasar nan dai ta jamhuriyar Nijar, musamman ma matasa, sun wato dai sun yi matuƙar fusata ga wannan mawaƙi na 'yan Najeriya, wato dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, da ya fito fili a bayyane yake cin mutuncin shugaban ƙasar nasu ta jamhuriyar Nijar, wato dai Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar nan dai ta Nijar mai riƙon ƙwarya kuma na mulkin soji, adalin shugaba. Masu saurare, a cikin wannan bidiyo da muka muku kun ji yadda 'yan Nijar suke fito suke yin zafafan kalamai kan cewa lallai a halin yanzu dai ba a taɓa yin adalin shugaba a Nijar kamar shi, wato dai shugaba Abdurrahman Tchiani ba. Mu tabbata masu saurare kun ji yadda matasa da kuma dai yara suke fitowa suke kare shugaban ƙasar, wato dai shugaban ƙasar ne tasu dai, wato dai Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, game da sabuwar waƙar mawaƙi wato dai Dauda Kahutu Rarara da wato dai da yake cewa mun yi tir da kai Tchiani. Masu da duka kanin muka shirin namu na yanzu, sai ta shirin namu na anjima. Mutan lafiya sama lafiya musamman.